To jama'a, labari zan baku yadda aka yi ɗauki ba daɗi, yadda aka yamutsa hazo, aka yi sama aka faɗo, aka yi dabdala tsakanin lamba biyun garin nan da kuma Kirikun garin nan. Jama'a, wato kun san duk lokacin da aka ce al'amari babu gaskiya a cikinsa, to wallahi sai ka samu ɓacin rai a cikinsa jama'a. Wato tun lokacin da hukumar 'yan sandan jihar Kano ta fitar da sanarwa, ta yi gargaɗi cewa kada ta ga koda kofatan doki ne akan titunan jihar Kano a wannan sallar. Kun san akwai masu ƙiriniya, akwai masu kunnen kashi, sannan akwai masu biyayya da kuma kishin jihar Kano. Jama'a, mun sani sarai cewa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya riga ya fidda sanarwa cewa shi daman tun kafin a fitar da wannan sanarwa ta hukumar 'yan sanda, ya ce shi daman ya riga ya kudirce ba zai yi hawa ba. To jama'a, babban labarin da muke ɗauke da shi a yau shine, kuna da labarin cewa Kiriku jiya an zauna da shi da kuma shugaban DSS da kuma lamba biyun garin nan? Kuna da wannan labarin ko sai kun ƙara kunnuwa akan bin da kuke da shi ya zama huɗu don ku sha labari jama'a? Jama'a, ku sani cewa Kiriku ya je an zauna da shi da kuma lamba biyun garin nan da kuma shugaban DSS, inda yake gaya musu cewa shi fa babu wani dalili, babu wata hujja da zai sa ba zai yi hawan sallah a garin nan ba. A yayin da lamba biyun garin nan ya gargade shi cewa su fa irin wannan abubuwa da yake ja musu na magana, yana cewa ana cewa kar yayi, yana cewa sai yayi, wanda daga ƙarshe idan yayin fitina abin yake zama. Suka sake tuna masa cewa ya tuna cewa fa yana fada kyasa-kyasai na ƙaramar sallah da ta gabata, wanda akwai tuhume-tuhume a kansa, wanda har an kira shi Abuja. Ya kamata ya sani cewa akwai wannan abin har yanzu a kansa, wanda daman jira ake lokaci ya zo irin wannan, ya sake yin kunnen uwar shegu, ya sake yin kunnen kashi, a yi hada da wancan hukuncin da wannan a yi masa. Saboda haka ya yi haƙuri ya shafa wa kansa lafiya. Jama'a, Kiriku ya uwar kunnen shegu, ya saka taurin kai, ya tashi ya ta bambami, ya ce babir za a yi ƙin hawa, duk da wannan maganganun da lamba biyu ya gaya masa. A nan fa aka sake hautsinewa, ya ɗauka cewa hukuma ƙarya ce, ya ɗauka cewa zai iya hukuma duk wani cin kashi da ya ga dama. Ya kalli jami'in tsaro, ya kalli shugaban DSS, ya nuna masa ɗan yatsa, ya ce kai shugaban DSS, sai fa mun yi hawan nan, wallahi sai mun yi hawan nan, ko me za a yi a garin nan. Shugaban DSS ransa ya ɓaci, a ce civilian a gari shi zai kalli shugaban DSS ya raina shi ya masa wannan wulakancin. Shugaban DSS ya ce to billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan karan sun shirya, duk wani wanda ya zo da tsarin taurin kai, duk wani wanda ya zo da tsarin da zai bijire wa doka, ya ce to sun shirya masa. Ya ce wallahi idan ya yi kunnen uwar shegu ya ce sai ya fito, to su ma za su fito, kuma zai ga yadda za su yi da shi, za a yi ɗauki ba daɗin ta gaske. Saboda haka idan ya shirya ya fito, za su fito a haɗa kan titunan jihar Kano. Saboda haka muna gaya wa Kiriku ya shafa wa kansa lafiya. Jihar Kano tana buƙatar ta zauna lafiya, al'ummar jihar Kano suna buƙatar zaman lafiya. Kuma muna sake gaya maka, mu al'ummar jihar Kano mun ari bakin jami'an tsaro ga baki ɗaya, shege kafasa.